Shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 57 da ke kallon mu a yanzu. Za mu kawo muku shirye-shirye waɗanda muke kawo muku a halin yanzu wanda ya jibanci wannan shiri na Da Na Gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau muna tare da wani babban bako wanda a fuskokin wasu ba bako ba ne, musamman mun taɓa shi wannan shiri da shi, wanda muka ji kadin inda ya rutso tun daga wato mahaifarsa da inda ya taso da kuma har ya zuwa naɗa shi sarauta da Sarkin Katsina ya yi a wannan gari na Katsina a tarayyar Najeriya. Ba kowa ba ne, shine Alhaji Inda Yunusa Yakubu, wanda shine Sarkin Nufawan garin Katsina, kuma mai martaba Sarkin Katsina shine ya naɗa shi a wannan wato farfajiya ta majalisar sarki, wadda kuma masarauta ce wadda ke da ɗimbin tarihi musamman a lahiyar Afirka, musamman ƙasa Najeriya. Mai martaba sarki, masu kallon mu za su so ka yi wato nuni da irin yadda mai martaba sarki ya baka sarauta, tunda muka ji an baka sarauta saboda wasu kadin ayyuka da kuma biyayya da kake yi ma Katsinawa, domin an ce Nufawa, wasu Katsinawa na cewa bayinsu ne, su kuma suna cewa bayi. To amma ga ta a bakin.
Sunana Alhaji Ndanusa Yunusa Yakubu, Sarkin Nufawan ƙasan Katsina. Kamar da aka tambaya, ƙasashe ko kuma in ce wurare, za a ga cewa akwai abin da suke bi ko kuma hanyoyi da suke nuna wanda suke dubawa kafin a kira mutum cewa ko a nuno shi cewa to za a iya ba shi sarauta ko kuma a jawo shi jiki. To, ina Katsina yanzu shekara kusan 40 kenan, kuma ina riƙe da wannan sarauta fiye da shekara 10. Abin da ya jawo ba komai ba ne ba, duk inda kake, duk inda ka samu kanka, ka maida shi gida. Saboda ko yaya kake, in dai ka nuna cewa gida ne, abubuwan da za ka riƙa yi, za ka kauce ma abun asha. Kuma wannan mutane ba za ka ma san cewa mutane suna lura da abin da kake yi ba. Saboda ka riga ka ɗauka cewa gida ne, kaga dole ne duk abin da za ka yi na gyara ne, ba na ɓatanci ba ne ba, ko wani abu na makamancin shi. To irin wannan ne za a ga cewa ba kamar Katsina. Sarautar Katsina ba don kuɗi ba ne ba, ko kuma cewa ai na isa, a'a. Ganin cewa to kana amfana, kana taimaka ma al'umma shine ake sa sai a zo a ce to ai ganin cewa to ga abin da kake yi shine zai sa a jawo ka ciki a baka sarauta.
Wato cancanta ka ake duba.
Cancanta ake duba.
Na'am. To a bisa ga gwagwarmaya da kai, Sarkin Nufawa, wadda ta jaza aka baka wannan sarauta, ka iya tuna wani bajinta da kai wanda ya haifar ma ɗa mai ido, wanda ya ja ra'ayin su sarakuna har suka yi ganin cewa za ka iya tafiya daidai da su?
Gaskiya za a ga cewa to kafin a bani sarauta, saboda kusancin Nufawa da Katsinawa da wasan da muke yi, na riga na zama karɓuwa a Katsina. Saboda na ɗaya ina da wuri wanda kullum wurin saduwa ne da jama'a, gidan abinci. To wannan za a ga cewa to kullum manyan ina saduwa da su, kuma gashi addini kuma ya zo daidai. Wanda in ba mu haɗu nan ba, za mu haɗu can, ko wajen masallaci, ko wajen ɗaura aure, ko wajen mutuwa. Haka nan.
To za a ga cewa to wannan rashin bambancin addini da sauransu ya kawo kusanci na da mutanen garin. Kuma Katsina yana da wani abu. Za a ga cewa ba kamar sauran wurare ba ne ba. Ba bambanta bare da 'yan gida.
'Yan gida.
Kuma ya zo daidai da cewa to gashi ina Banufe. So kafin a bani wannan sarauta, na riga na samu karɓuwa a Katsina. Saboda ai ka san Nufawa dama su ne uban Katsinawa.
To haka ne ka ce, kuma Katsina su ma suna cewa iyayen gidanka ne. To Alhaji Inda Yunusa, Sarkin Nufawa, wato masu kallon mu sun so su ji menene Nufawa?
Nufawa za a ga cewa to, in aka ce Nufawa, mutane ne wanda suna da asali daga, bari in ma zo karin kai mu nesa. Mutane ne wanda suke wajen Kogi.
Kogi.
Eh.
Jihar Kogi ke?
A'a.
A'a, Kogi.
Kusa da ruwa.
Ba kusa da ruwa, na fahimta.
Za a ga cewa suna Niger, suna Kogi, suna Kwara, suna
Duk inda dai su bakin ruwa yake.
Bakin ruwa ne, nan ne suka samu asali.
FCT.
History sun nuna cewa to mutanen nan sun zo ne daga can Sudan suka shigo.
To Alhaji Inda, kana nuna kai jigo ne na Laraba.
Abin da ake Abin da ake nihi cewa an zo ne, za a ga cewa addini ya zo da su. Suka bi ta nan. Wasu mun ji tarihi kuma ya nuna cewa to da suka zo da su Yarbawa da Bagobiri da sauransu ne suka taho. Da suka taho, su Bagobiri da sauransu sun tsaya can Borno.
Na gane.
Su kuma sun zo kusa.
Kasa.
Da suka zo kasa, sai suka zo nan wajen, daga nan kuma sai wasu wanda suka rage suka wuce suka je kasan Yarbawa. Za a ga cewa to in aka duba wannan tarihin, akwai dangantaka da tsakanin Larabawa da Gobirawa da Nufawa da Yarbawa. Wannan kuma zai ba da za a ga cewa Gobirawa da Katsinawa akwai wasa. Nufawa wanda shi ne babba.
Muna jin ka.
Su ne babba.
Su ma, ai su ne babba.
To ya
su kuma za a zo kuma ana wasa da su. Wannan wasan ya riga ya samu asali tun iyayenmu. Ba mu iya cewa to ga abin da ya kawo. Za a ga cewa to ba inda za a yi wasa ya kawo fada tsakanin Katsinawa Nufawa.
da Nufawa.
Wannan abun ina nan haka muka iske iyayenmu suna yi, kuma muka
Kuka ɗora. To Alhaji Inda Yunusa, Sarkin Nufawa na garin Katsina, wanda kuma shi fadar mai martaba ta garin Katsina, Sarki Mai Wuƙar Yanka, ya naɗa Alhaji Inda Yunusa a matsayin Sarkin Nufawa. Masu kallon mu za su so su ji, da aka baka Sarkin Nufawa, ya ka ji a ranka?
Eh, alhamdulillah, ka ga cewa duk wanda aka ce an ba matsayi ko kuma ba kamar an ɗebi wani ɓangare an ce to kai ma gashi ka yi mulki, dole ne ka ji daɗi. Kuma sai ka ga cewa to wannan hanyar da aka baka ya kasu biyu, ko ka samu aljanna da shi ko kuma ka shiga wuta. Saboda na ɗaya, al'umma suna kallon ka, me za ka yi da wannan nauyin da aka ɗaura maka? Kaga kana da aiki babba. Tsoron Allah kawai shine zai iya hidda ka. Saboda hanya ne wanda za ka iya samu in ka bi, in ka ce to ai gashi nan kana ta barace barace, ga ni nan, ai ni ne sarki, ka ɗaura rawani kana yi. Amma kuma ka yi losing prestige ka wajen mutane. Amma in ka tsaya ma Allah da tsoron Allah, ka san cewa this thing must ya zo maka.
ka dogara ma
Gaskiya. Gaskiya.
So dole ne duk wanda aka ba irin wannan matsayi ya ji daɗi, ya san cewa an nuno shi ne ga duniya, to ya rage gare shi.
Ko ya abin kirki.
Ko ya yi abin kirki, ya yi abin asha.
ko kuma
To, masu kallon mu za su ji wani abu na ɗan ba da ka ɗora, abu na farko wanda ka fara da shi da mutanen da kake mulka a lokacin da aka baka wannan mukami na Sarkin Nufawa. Menene ka yi na bajinta wanda ka yi ma mutanenka?
Eh, to za a ga cewa to in dai aka ce mutane ne, dole ne ka ga wanda suke da raunin ɗaukan nauyin kansu ma, ko kuma wanda dai akwai abubuwan da ya kamata a yi wanda ba yi ba. Wanda zan iya cewa to na yi shine haɗa kan mutanenmu. Su ga kuma a riƙa musu wa'azi su san cewa gida ne, amma a kiyaye duk abin da ba a so. To wannan shine muhimmanci abun da, saboda in aka ce an zo wuri, dole ne a ga cewa al'adun, duk da aka ce Musulunci ya shiga, akwai al'adu wanda mu mun yarda da shi, wanda inda kake bai yarda da su ba. Dole ne a kiyaye abubuwa wanda zai kawo magana cewa to, wane ne kaza ko kuma ya kaza. Saboda haka kullum na jawo hankalinsu don a san cewa to ire-ire wannan abubuwan a kauda, kuma a zo a zauna ɗaya, kuma a yi duk abin da zai kawo ci gaba na al'umma. Shine abin da zan iya cewa.
To, a bisa ga tafiya ta sarauta, idan aka ce mutum basarake ne, kamar yadda ka faɗa, yana ɗauke da nauyika na mutane, sannan kuma akwai wani abu na bajinta da yake da shi wanda yake da shi a kan jama'a. So a matsayinka na Sarkin Nufawa, akwai wata alaƙa da ta taɓa haɗa ka da sarakan Nufawa waɗanda suke a cikin Najeriya?
Za a ga cewa to ba Katsina kaɗai ba, ina nan na ƙoƙarin haɗa wanda ba sa gida. I mean, duk Nufawa wanda suke waje. Through muna da platform na wakilai. To shine nake ta ƙoƙarin ga cewa to mun haɗa kanmu, mu ga meye ne za mu iya yi a gida. Mun da muke waje, ya za mu ma kar mu nisa da gida da abubuwan da za mu kai. Yaranmu su san juna, kuma aurata da sauransu haka nan, mu zo mu sa baki mu ga cewa an samu ci gaba inda muke da gida. Saboda wannan sarauta ba Katsina kaɗai ba ne ba, ni ne ambassador na Etsu Nupe.
Ambassador.
Na Etsu Nupe. Abin da ake nufi da ambassador, ni ne wakilin Etsu Nupe nan Katsina. Kaga ko meye ne zan yi, ina riƙe da, ina tunanin ya za su ji a gida cewa to ga abin da ɗansu yake yi. So dole ne in yi abin da dai zai kawo ci gaba da sauransu haka nan.
To, Sarkin Nufawa, kamar yadda lahiya take ta jihohi na Najeriya, kuma akasari sarakai su ne waɗanda ke faɗi ma al'umma kuma su bi abin da suke faɗa. Idan wani abu ya taso, ya kake ƙarewa da mutanenka? Ta ina kake samun su shiga ko kuma ka fahimtar da su wani abin da kake so su gane? Misali, kamar gwamnati ta kawo abu ko kuma ana buƙatar ɗan ƙasa ya zama nagari.
Eh, alhamdulillah, muna da structure wanda ya taɓa kowa. Wanda ko yau na ce ina so in ga Nufawa, duk Nufawan da yake nan Katsina State, zan iya tara su nan. Saboda mun riga mun ajiye structure and database wanda zai iya taimaka mana duk abin da muke yi.
Ma'ana kuna da tsare-tsare.
Muna da tsare-tsare wanda muke gani in sauran yare za su iya bin wannan tsarin, gaskiya duk inda aka ce wani ya shigo gari, za a iya gane da yake. Yes. Wannan muna kira ga, ka san wannan ne na kawo ma, saboda banda Nufawa da nake mulka, ni na an kafa ƙungiya yanzu na sarakuna ire-irenmu a Najeriya.
Kuma ni ne Board of Trustee Chairman. Wannan tsare-tsaren ina cikin abun da muke so mu sa don a samu, yes, in gwamnati sun zo sun zauna da mu akan nan da muke so, za mu ba su hanyoyin da za mu iya yi, wanda za mu iya taimake bakin gwargwado namu.
Ya zama doka.
Mu ga cewa to an magance wasu abubuwa wanda ya kawo rabon kai tsakanin masu 'yan gida da wanda suka zo zauna.
To, a akasari idan aka ce Najeriya tana da yarurruka da yawa. Ɗaya daga ciki shine yaren ku na Nufawa. Sannan kuma Turawan mulkin mallaka da suka zo a Najeriya sun tadda Hausawa da sana'o'insu da kuma irin mulki na yau da kullum da suke tare da 'yan uwansu. Kuma Nufawa ma suna da sana'a. So ko mun iya jin ire-iren sana'o'in da kuka gada wanda yake asalin Banufe ke yin irin wa'annan sana'o'i?
Gaskiya za a ga cewa duk garin da ka je, saboda tsabagen sana'o'in da muka saba da shi, za a ga cewa duk garin da ka je za a ga cewa akwai wuri wanda aka ajiye ma Nufawa. Na ɗaya, mu mayaki ne. Na biyu kuma muna sare-sare irin ina kwanoni da sauransu na da ɗin nan.
Ma'ana ƙira ke.
Ƙira, muna ƙira, kuma muna saƙa.
A'a.
Kaga wannan abubuwa dole abubuwa ne wanda ake so. Kuma ga noma, kayan abinci da amfanin gona.
Amfanin gona.
Kuma ga kihi wanda muke ɗaukowa daga ƙasanmu mu je.
Tunda kuna bakin ruwa.
Tunda muna bakin ruwa. Za a ga cewa to wannan ne ya ba mu dama mu shiga ko'ina. Ko yanzu a Katsina, za a ga cewa a Katsina muna da lungun Nufawa.
Lungun Nufawa.
Lungun Nufawa. In aka je Eko, za a ga cewa akwai wurare wanda ake kira Lafiyaji. Lafiyaji ƙasar Nufawa ne.
Gaskiya.
To in aka je Kaduna misali, za a ga cewa akwai Tudun Nufawa. Kuma aka je can ƙasan Inyamurai, za a gari guda, gari guda misali nan wurin a can wajen Agana Bode, Banufe ne gabaki ɗaya.
Na gane. Na gane.
To za a ga cewa to duk wuraren da muka yi saboda sana'a da kasuwanci, muna zauna mu ga cewa to wurin da gida ne.
Na'am. To idan aka biyo ta al'ada, wasu suna kamanceceniya da al'ada ta Malam Bahaushe. Sannan ire-iren bukukuwa da wasu abubuwa, akan iya rarraba Banufe da Bahaushe a lokacin da aka riƙo tarihi.
Eh, za a ga cewa to abun da ya sa yanzu abun ya zo ɗaya ba musulunci ne. Saboda za a ga cewa addininmu ɗaya. Amma duk da haka muna da irin al'adunmu wanda ya ɗan sha bamban da na Hausawa. Saboda za a ga cewa
Auratayya.
wajen auratayya akwai ɗan bambanci kaɗan da namu. Saboda har gobe mu akwai wasu al'adunmu wanda muke sa wajen aure da sauransu.
Kamar yadda Yarbawa ke.
Wanda namu ma akwai bambanci kaɗan da na Yarbawa.
To ko mu iya jin wannan bambanci?
Cikin wannan, bari in ba da misali ɗaya cikin wannan bambancin wanda za a iya cewa this kamar ƙasanmu, kai uba, kai za ka kawo, ka ɗauko yarinya ka ce to gashi ma wanda, saboda a san bambancin cewa to ai kai bayan an riga an mata addu'a a gida, uwa ta yi addu'a, an yi komi da komi, an yi irin wasa ɗin nan wanda ake yi, an sa mata ruwa, an yi mene. To kai za ka ɗauka ka ce to gashi. Don me? Don a san cewa to ai gidan ma ba a son shi, ba a son ta ba ne ba.
Ma'ana kai za ka kai ta gidan miji.
Eh, cewa to gashi.
Da kanka.
Da kanka. Kaga haka muka iske iyayenmu suke yi. Kaga wannan al'adu ne wanda ya fara bacewa, wanda kuma yana da fa'ida kuma yana da ma'ana. To wayannan abubuwan za a ga cewa to saboda musulunci ya fara bacewa kuma za a ce ai ba addini ba ne ba da sauransu haka ne. To ire-ire wayannan har yanzu mu mun yarda da shi kuma muna yi.
To, masu kallon mu za su so su ji ire-iren ƙungiyoyi da kake ciki, musamman na taimaka ma al'umma a wannan yanki ko kuma a tarayyar Najeriya.
Eh, babba cikinsu, ai akwai su da dama, amma wanda ya fi fita ni kuma yana ta taimaka ma al'umma da shi shine Rotary International. Saboda in ba zan manta ba, kwanan nan ma, bari kar ma yi nisa, kwanan nan ma ai mun ba da tallafi ma ga mutane akan lokacin da aka samu COVID-19 ɗin nan.
Na gane.
Kuma za a ga cewa to ko a arewa gabaki ɗaya, saboda a matsayina na mataimakin shugaba a Najeriya akan aikin polio, wanda Rotary ne ya bani wannan dama. Za ga cewa to akwai borehole borehole wanda muka gina ko'ina.
Borehole.
Boreholes.
Abin ruwa.
Ko Katsina ma guda huɗu muka ba da a Katsina State. Mun ba da guda kyauta, mun ba da guda a Dandagoro, guda a Jibiya, guda a Kankiya, kuma guda a can Funtuwa.
Kyauta.
Za ga cewa to wannan shine zan iya cewa ƙungiya wanda zan iya cewa to shi kaɗai ne wanda ya cinye sauran ƙungiyoyin wanda nake ciki. Ina da ƙungiya da dama wanda nake ciki, amma wannan ya fi fita cikin ƙungiyoyin da nake.
Na'am. To, za ka iya tunawa da wasu abubuwa da ka yi ko kuma wasu ayyuka, musamman kamar ire-iren wa'annan wanda ka yi ba a ƙungiyance ba?
A ƙungiyance.
Na taimakon al'umma ne.
To, alhamdulillahi, wannan mai sauƙi ne kuma ciki ake kullum. Ko ciye da almajirai ma ai wani aiki ne. Kuma za a ga cewa akwai taimakon marayu da sauransu wanda muke yi. Kuma gashi zuwa asibitoci da sauransu haka nan. Kuma za a ga cewa wannan ya zo a taimaka mai da sauransu haka nan. Wannan ba iyaka ciki ake, kuma ana ta sa rai Allah Ubangiji ya anshe shi a matsayin lada.
Gaskiya ne. To, a tsawon tattaunawa kenan muka yi da Alhaji Inda Yunusa Yakubu, wanda shine sarkin Nufawan garin Katsina, wanda kuma shine Banufe na farko wanda Katsina ta ba sarauta a matsayin sarkin Nufawa, wato shine sarkin Nufawa na farko a tarihin Katsina, wanda kuma wannan sarauta, sarauta ce wadda shi kanshi mai martaba yake ji da ita da alfahari, musamman ga yanda su kansu Nufawa suka saje da al'umman jihar Katsina, ba ka gane Bakatsine da Banufe tunda ana yin wasa. To Alhaji Inda, masu kallon mu za su so kai tunani ko kuma wani yunƙuri naka na wanda ya daɗe yana gwagwarmaya da jama'a, wasu kadi da ke damun al'umma ko kuma wasu abubuwa da ke damun al'umma, menene mafita musamman a yanayin da muke ciki yanzu?
Eh to, kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. An fara samun wannan matsala ba tun yau ba ne ba. Cikin abun da ya kawo matsalar shine za a iya cewa to wannan rashin kula da juna. Wasu ba su gane cewa to maimakon a riƙa cewa ni ɗan Najeriya ne, sai wani ya ce ai wannan Banufe ne, wannan Bakatsine ne, wannan Inyamuri ne, wannan ai Nufawa ne. Da zaran wannan ina cikin bakinmu, ba za mu san cewa mu ɗan Najeriya ne, mu kawo abun da zai iya kawo ci gaba a Najeriya gaba In ana
ɗaya. Gaskiya ne. In dai ana ware rarraba kawuna.
Raba kawuna. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za a ga cewa to iyayenmu wanda ya kamata ce su ne za su ba da magana a ji. Yanzu an waye gari ba dama ya so ya kuce masu.
Ta yin magana.
Na magana cewa to ai akwai magana, akwai conference wanda aka yi kwanan nan. Na ji daɗi abun da shi Ooni of Ife ya yi a wurin. Za a ga cewa to in ba an koma masu ba, abu zai fi haka nan lalacewa. Saboda yanzu ina gani kaman su kwana-kwana ne, amma ruwan ne ya ɗan yi kaɗan. Da zaran an ƙara masu ruwa, Kuma an kara masa ƙarfin motan ya yi gudu. Za a ga cewa to duk inda ake da baraka za su iya Magance shi.
za su zo maganta.
Ba tsoro, ba ce ba fargaba.
To a nan, Alhaji Ndanusa, mun gane manufarka.
Insha Allah, wannan shine abin da
Idan aka ba masarauta, musamman kadi na yunkuri na tunanin wani abu ko kuma kawo ci gaban al'umma, kana ganin za ta haifar ma ɗa mai ido?
Sosai ma, saboda wannan ne ake gani, saboda duk ai yan majalisa ne, menene menene, to ai dole za su dawo gida. Yawancinsu yanzu ba su iya zuwa inda aka zaɓe su.
Me yasa?
Ya gagare su. Na ɗaya, ba su yi abin da ya kamata a yi ba, kuma ba yau aka fara ba. Kuma aka je aka dawo, za a ga cewa su wa ke gida, su ba su san matsalan da ake ciki ba. Su iyayen kasa su ne wurin su suka san matsalan da suke tare da shi, kuma suka san abin da za a yi. Amma saboda ba daman inda za su yi magana magance abun babu. So shine nake gani.
To, kana iya ganin menene ya hana damar masarauta yin magana?
Ba constitutional provision. Wannan abun da kaga cewa ana yi ma don jin tsoron abin da al'umma za su ce, shi yasa ma ba su iya taba sarakuna. Da wani zai zo ya ce, "To me ka ce da zu?" Kaga ina magana? Dole ne a kiyaye.
To a nan, menene kiranka ga al'umma ko kuma kira ga masu hannu da shuni ko gwamnati, musamman ganin cewa an maido wannan akalai baya ta ganin cewa masarauta an ba ta iko, wa'ana don ta hurumi, ta doka, musamman don al'umma su samu gaci?
Dole ne sai an zauna. Wannan ba ƙaramin abu ne ba. Sai an zauna a gaya sare-saren zai zama, sarakuna su zama very involved cikin abin da ake ciki a Najeriya. Wanda za su yi magana, ba za ta kawo maganan cewa ko siyasa ne ko wani abu, a'a, iyayen kasa ne su yi magana, su yi abin da ya kamata. Ba wani zai zo ya ce abin da suka yi bai daidai ba.
Na gane.
Su zo su ba su dama nasu a zo a yi ko commission irin wuri a ce to ga na sarakuna, ko sun yi magana, wannan su ne za su iya cewa to abu.
Masu kallon mu, tsawon tattaunawa kenan da muka yi da Alhaji Ndanusa Yakubu, wanda shine sarkin Nufawan garin Katsina, wanda kuma shine basarake na farko a wannan sarauta a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Kamar yadda kuke gani, ya yi fashin baki da kuma nuna yadda ya yi bajinta, musamman a kan yadda ya rutso lokuta, kuma ya yi nuni da yadda ya kamata a bi domin a samu warwara ta matsaloli. Alhaji Ndanusa, mun gode ƙwarai da gaske, sai kai ma masu kallon mu ban kwana.
To, ina godiya, Allah kuma ya sada mu da alheri.
To, me za ka ce game da ziyarar da Hausa Bakwai TV ta kawo maka?
Ai wannan ai Hausa Bakwai kuma Allah Ubangiji ya saka da alheri. Sai godiya. Saboda ko ina yanzu ana jin mu kuma ana jin kukan mu. Saboda ko wani abun da muke kira voice booster. Mun zama voice booster ga wanda suna ganin mu.
Masu kallon mu, duka-duka a nan za mu ja linzamin wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, da kuma ni Musbahu Abubakar da na kawo muku wannan shiri, da Ahmad Suleiman da ya kawo muku wato connection ko kuma yaɗa na'ura da ya ɗauka. Ni Musbahu Abubakar nake cewa